أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين والتائبين صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mu ta kawo wannan lokaci, musamman wannan wuri, wuri mai albarka. Ba don komai Allah haɗa fuskokin mu nan ba da ƴan uwa musulmi, sai tanyan ɗan uwan mu murna da ya sami ƙaruwa ta aure, ya ga ɗan uwa da wato sun ka sami ƙaruwa ta aure, sun ka kira ƴan uwa musulmi su sanye su murna ta walima. To alhamdulillah, waɗannan ma'aurata guda biyu muna musu addu'a ta alheri. Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan aure, Allah ya sanya mu wannan arme albarka, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba, dukiyar da an ka ɗiba an ka biya sadaki wani Allah ya sanya mata albarka. Sannan iyaye da sun kai ƙoƙari da latiza na ganga sun kai ittifaki sun kai shawara game da kiran wannan taro a karanta ma bayan Allah alƙur'ani dan su ma Allah saka musu da alheri. Sannan matasa na wato na wannan gari ko shi muna ƙara musu addu'a, suna da ƙoƙari da tunani, ko da shi Malam Aminu ya faɗi ko yaushe sun kai wato sun ka sami sabga irin wannan ta alheri sai su gayyato ƴan uwa musulmi a tanye su murna. Da haka alhamdulillah, addinin musulunci dama haka yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce fa zakir in nafa'at zikra, ai wa'azi wurin da wa'azi take amfani. Kaga wannan wuri wa'azi tana amfani, domin mi ga bayan Allah na duk sun haɗu, sun halarto nan, sun ba da wato taimakon su da niyyar su don su saurari alkur'ani, kuma sun saurara abin da malumman ga sun ka karantar da mu na alhairi. Allah ka tabbatar shi a cikin zukutanmu. Abinda sun ka karantar da mu na umarni, Allah ka ba mu iko aikata shi. Abinda sun ka karantar da mu na hani, Allah ka ba mu iko hannu a kai shi. Domin waɗannan malumma sun yi muna wa'azi, wa'azi kuma wanda yake ɗan adam in ya saurari wannan wa'azi to aiki ya rage mishi, aiki ya rage mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ya alqur'an na ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka tunatarsuwa, domin tunatarsuwa tana amfanin mu ne. Duk zaman mu nan wannan wa'azi da an kai ya amfanar da mu, da mazan mu da matan mu da yaran mu. Sai mu sa wato Allah tabbatar muna wannan aikata wannan a cikin wato kokon zukutan mu, wannan Allah ya zamnatar da shi game da aiki na alheri. Domin Ubangiji Allah ya ce ma amila salihan min zakar aw unsa, duk mutumin da yayi aiki, aiki mai kyau, shin namiji na ko mace, wa huwa mu'min, alhali kuma shina mumini, ya imani da Allah, to irin waɗannan yadkhuluna Allahu janna, su ne Allah zai sanya aljanna. Ban ya sanya su aljanna, wa yarzuquhum fiha, kuma Allah attabe ta su cikin aljanna nan min gairi hisabi, abin da ba su yi tsammani ba, komi na arzikin aljanna Allah zai ba su. Allah ka sa mana cikin waɗannan bayi. Da haka ƴan uwa musulmi, wa'azi ya gabata, abin da ya rage mana aiki, abin da ya rage mana aiki, an tunatar da mu. Hausa sun ka ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Ubangiji Allah ya kire shi game da sha'anin matar shi, an ka tunatar da shi. Ma'ana mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kawai da bayani shi Malam Jafar ya yi muna, duk abin da mace za ta yi, ta yi da'a, ta yi biyayya, amma in ba ta da'a ga mijinta kuma ba ta biyayya, ta bi umarnin wato Ubangiji Allah da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da umarnin mijinta, to akwai gaira. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya wa matan nan naka, in kunna turiduna hayata dunya wa zinataha, in kun kasance ku mata Annabi sallallahu alaihi wa sallama turiduna hayata dunya, in ya zan ku rayuwar duniya kuke biɗa, ba addinin musulunci ba, wa zinataha, da ƙawar duniya ita kuka biɗa, ba ku karkata ga addinin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce musu fa'ata alaihinna ko fa'ata alaihinna, to ku taho. Annabi ya ce musu ku taho, kuma ta kunna in je da ku daɗi. Duk ba daɗi kuka so, in je da ku daɗi ni muku saki na mutu'a. Wa sarhunna sarhan jamila, sai in yi muku saki, saki mai kyau. Wanda saki sarhan jamila ai la rara, saki wanda zan babu cutar suwa gare shi, sai in sake ku. Domin mi ana nuna mana mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da za a yi in babu da babu Allah aikin banza na. Sannan Allah ce wa in kunna turiduna Allah wa rasuluhu wa darul akhirah, amma in ya kasance ku Kuna ƙamna Allah, kuna son Allah, kuna son addinin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama wa darul akhirah, kuna kuma kuna ƙamna gidan lahira. Duk aikin da kai kuna tsoron lahira, kuna ƙamna ku sami gidan lahira, ma'ana shine aljanna. Allah ce wa atadna lil muhsinati minkum, to mun yi tattali daga masu kyautata aiki daga cikin ku ajran azima, lada wadda take mai girma, mu ba su aljanna. Da haka yan uwa musulmi, mazan mu da matan mu, abinda an ka karantar da mu, kowane namiji da mace suna da haƙƙi tsakanin shi da wani. To da haka waɗannan haƙoƙi mu kiyaye da su. Domin mi malam ya mana bayani ya ce an yi amana ta tsakanin namiji, kowane ya rufa ma wani asiri. Duk abin da za a yi, kun ga rayuwa ga ta duniya lokaci na gare ta. Duk zaman mu nan wallahi lokaci na, lokaci na, kuma lokaci shina ta tahowa ba. Al'amarin duniya ta tahiya na suka yi kullum ka kwana lokaci shina ta abin nan. Allah da kanshi sai da ya rantsuwa a wata sura ce wal bismillahir rahmanir wal asr innal insana lafi khusr. Wal asr, Allah yana rantsuwa da lokaci, lokaci da muke ciki Allah yana rantsuwa da shi. Wasu malamai sun ce a'a, da lokacin la'asar. Allah yana rantsuwa da lokaci. To lokacin ka kai dan adam, wallahi ka ribanci shi. Innal insana lafi khusr, dan adam wallahi yana cikin hasara. Ni a doron ka na rayuwa duk ga mana duk kullum a kwanuka rayuwa ka sun rage, duk kwanan da kai kwanuka rayuwa ka sun rage, rayuwa kana cikin hasara, rayuwa ta dan adam. Sai Allah ce illal ladina amanu, sai waɗanda sun ka rayu cikin duniya sun yi imani da Allah, bayan imani wa amilu saliha, sun kai aiki na ƙwarai, sun kai aiki na ƙwarai abin nan. To irin waɗannan sai kaga an kawo musu istisna'i, ma'ana rayuwarsu akwai aiki na ƙwarai, ba su cikin waccan hasara wato ta shiga wato shine wuta, ba waga hasara ta kula wato shine lokaci ba ko kwanuka. Wata wasan bil haqq, duk abin da za su yi za su wasiya da gaskiya, duk abin da za su yi wasiya za su yi akan gaskiya. Wata wasan bil sabr, kuma su ƴan uwan su wasiya da hankuri, duk wani al'amari yake to ai hankuri. Kawai da shi Malam Aminu ya karantar da mu addini fa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce inna dina yusra la mushaqa lahu, addini sauƙi gare, babu wata wahala, babu wata wahala. Wal muradu bihi, amma abin da ake nufi da sauƙi shi ittiba'ul awamir, bin umurnin Allah, wasu nabin nawahi. In ka bi abin da aka nisanci abin da ya to wallahi ka huta. Sauƙin musulunci kenan. Duk in ka bi umarnin Allah wallahi ka, amma da duk wahala ga da muka wallahi rashin bin umarnin Allah na, wallahi bin abin nan duka Allah shi na mu istidraji na, duk abin rashin bi abu ko mi duk mazan mu sai mu ga wato in ban bi umarnin Allah za mu wahala, kuma wahala kullum sai ta karuwa gare mu. Da haka ƴan uwa musulmi mu kiyaye wa'azi wanda an kai muna ya gamsar da mu. Allah Ubangiji Allah ka ba mu iko aikata shi. Lokaci na ta tahiya, ƴan uwa musulmi muna ƙara godiya waɗanda sun ka halarto nan, maza da mata, yare da manya, Allah saka mu da alheri ga baki ɗaya. Waɗannan matasa Ubangiji Allah ka ba su ikon wato zama da matansu lahiya. Allah ka ba su wato ikon wato abin takalifi su yadda mazaje su, ko mata na Allah ka ba su ikon wato yin da'a wato ga mazajen su. Wata na kawai Ubangiji Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni kuma su zanna da matansu da alheri. Alhamdulillah, ɗan uwa musulmi lokaci yana tafiya, dama kayan bayanin da zani kenan game da wannan wato shine taro na walima da an ka gayyato mu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.